Wani babban profesa ne jama'a, ya tafi aikin hajji, wallahi ya bani tausayi. Sai da gama aikin hajji tukuna ne Allah ya kai ni gidan masaukin su, na je ina wa'azi. Shi ne na ɗan yi wa'azi da Turanci, sai ya ce to, ya ce wallahi shi sai yanzu ya san me ake ci. Ya ce shi Bayarabe ne, ya zo aikin hajji ta jihar Kaduna, ana ta wa'azi da Hausa, kuma bai taɓa zuwa ba, ana ta wa'azi da Hausa. To in dai ya ga an tafi ya tafi, ba bayani. Ya yi tambaya ran nan da Turanci, an ce a'a, ba a yin, ya yi magana da Hausa, ya ce baya ji. Aka ce to kuma shi malamin baya ji, saboda haka ya haƙura. Ya ce to yaya za a yi haka? Na ce mishi to mu yan sa kai ne, sa kanmu muka yi, yau ma Allah ne ya kawo mu, ba abin nan muke na ya kamata ya zama ana kula da wannan abin nan. 2010 na je aikin hajji ta jihar Rivers, wallahi nan ma na tausaya musu, domin amirul hajjinsu ya ce ya fi shekara 9 yana amirul hajji, ya ce amma wallahi bai san me ake ba sai bana. Don muna zaune a Arafa, yana buga amirul hajji na bayansa, ya ce, "My friend, you need to congratulate me this year because I know what I am here for." Saboda me? An zo ana wa'azi da Turanci. Kujerun aikin hajji da gwamnan su Rotimi Amaechi yake bayarwa da gwamnan da ya gabace shi, kyauta suke bayarwa, sai dai siyarwa ake yi. Galibi Hausawa mu ne suke zuwa suke sayewa. Malamai galibi Hausawa ne, don haka sai zama jihar Rivers ce, yan kabilun Okere ne da wane ne wane ne wane ne, amma Hausawa ne malaman. To wannan shekarar sai muka tsara malamai Yarabawa suna wa'azi da Yarabanci, mu ko muna yi da Hausa, sannan muna sirka da Turanci. Kai, barin gaya ma, sai na fahimci a cikin tafiyar akwai waɗanda ba sa jin wani yare sai Brokin. Wallahi da muka je aka tara su aka yi wa'azi da Brokin, tsarki ya tabbata ga Allah. Yanzu sai ga hajiyoyi kansu ya waye, suna fara tambaya. Wata mata ta ce, "Make una pray for my pikin." Allahu akbar. Duk wannan yana nuna dole ne mu rinka tsayawa muna aiki da kwakwalenmu, ba kawai mu yi kamara aikin nasa ba. Wajibi ne mu lura da wannan jama'a. Na haka akwai babban ƙalubale a kanmu. Allah madaukakin sarki ya taimaka.